Ya bismillah rabbana Allah. Ya Allah sarkin da ya yi mu. Allah mai titiyar miliki, Allah ka kiyaye bayinka.
Amin, banda ɗan shayi, kar Allah ya kiyaye ɗan shayi, wanda ya zama tambaɗaɗɗe.
Kai jama'a yayan uwa dangi. Ga wata sabuwar waƙa ta kwanan nan da na shirya wadda ta yi kama da tamsiri. Ɗan mutum bai baka komi ba, kar ka bari ya zage ka. Idan ya baka kayan shi, in ya zage ka ba ciwo, ya zage abin da ya baka. Zakara in bai yi kera ba, bai kai zakara cikakke ba. Na ga wannan zamani namu. Yanzu mutum in bai da ko sisi ba zai magana cikakka ba, ko yayi ta sai a ɗauke shi kamar zakara cikin keji. Kun ga wannan sabuwar waƙa ita na ma Magaji ɗan gayya, saboda Magaji ɗan gayya ɗa ne da rabi ga ɗan sashi. Duk abin da Magaji ya baka, ka tabbata ba shi magori. Kukan zaure na je waƙa, naira 70 yake bani, ya bani gidan da na kwanta, wurin baccin mu mai kyawu, ya ban taguwa da wandanta ya gama mani hadda takalma. Kai jama'a ko soja na koma, kai ni dai ban zuwa yaƙi, sai na ga Magaji ɗan gayya, yana gaba shi yana yaƙi, in bi shi ina yi mai waƙa. Cikin waƙan na ‘yan gayya, jama'a ban zagi kowa ba, amma na zagi ɗan shayi, ba ɗan shayi na girke ba, ba masu zaman wuri ɗaya ba, waɗannan masu ‘yan buta. Da akwai kuga kai suna yawo kuma ga buta ga hannunsu, duk sun bi garin ga sun burke, amma ba su samu komi ba, haka za su wurin uwayensu. ‘Yan sabagar arziki ta same ka, kar ka faɗa ma ɗan shayi. Idan ka faɗa ma ɗan shayi, ƙarshen ta ka ɗau buhun kunya. Komi ka ji daɗin shi, wata ran sai ka ji haushin shi. Yara na suka samu labari, ashe duk wanda ke shayi, na yin yawo da ‘yan buta, uwa ta yi ma ƙazama ce.
Shi wannan magana sananna ce, daga kwance take hitsarinta, ba ta damu da kace kashi ba. Shi kawai yanayin shi ɗan iska, yana nan kartakin ƙato wai wani mai ƙarfin cirar turki.
To kuma ni na samu labarin aka ce mani ba ku tsoron shi.
Ina mun shirya ma ɗan iska, mu yanzu a dubu muke yawo, duk wani banza ba mu tsoron shi.
To in dai ba ku tsoron shi, kuwa Allah da manzon shi, Audu dan daraja uwayenku, dan Allah ku zagi ɗan shayi.
Kai ka ci uwa ga ɗan shayi, Allah tsine ma ɗan shayi, ga ɗan banza mai baƙin yawo. Duk ya bi garin ga ya burge, wai kowace santa akwai san shi. Shegen bai samu komi ba, haka za ya wajen uwayen shi.
Kun san abin da ya sa na zage shi? Kuma dai na sake na ƙara, muka zagaye har aji uku, wai don haushi ya sha mai kai. Ya man magana ina waƙai, ni kuma in bi gari da ɗan iska. Mu dunga faɗin halin shega, tunda ya zage mu mun rama, mu da shi daɗa an yi baba shi. In kuma mun ji ya ƙara, in sake mashi sabuwar waƙa wadda ta ɗara wagga izukan.
Eh, in shi tambaɗaɗɗe.
Dan kyawun tafiya da takalma, to shi bai sanya takalma. Karen duk inda ya taka, kamar ya zo da horutanya. Kasuwa ko ta ci ta wace, sai mun gane sawun shi saboda kawai fasassa shi.
Eh, shege mai wasan gado, a yi gaba kar a yanke.
Mu.
Ashe mutum inda yana shayi na yin yawo da ƙabuta, ashe tsakakkai ba ya yin gashi.
Iyi wurin aka teburin shayi, sai ma ya mutu kan akwai shaida, yau kaya da yawa yake ɗauka, da akwaku ga kai yana yawo, kuma ga buta ga hannun shi, shegen har da wuta yake yawo, kuma baya gudun shiga yayi, nan gaba durin wadda ta toye. Dan shayi za mu kamuwa da ɗan iska da wuta kana yawo.
Ai kun san na fara yin shayi wahala ta sani na bai.
Yaya abin yake, ba ku cin riba?
Duk tsanani riba sule 10.
Kuma da an maka ce wannan naira, to daga nan ka canye jarinka. Gobe sai ka bashi wannan sana'a ko wulaƙanci.
Da da akwaku ga kai ina yawo, kuma ga buta ina ɗauka, don na bi garin gana burke, wai ina ta waɗin a sha shayi.
Kai, a sha shayin uwayenka, munan mun daina shan shayi, kuma mun ɓata da ɗan shayi, ya za ka sha mana kai a shayi. A sha shayin uwayenka.
Wa?
A wai wanda ke shayi, yau kai ɗahir ko kana shayi.
Ni yanzu mutum ko ɗan uwa na ne, duk sana'ar da ya kama to ni bai ba ni haushi ba, amma in ya kama yin shayi.
Wannan da shi da rashin shi duk ɗaya ne, har ƙarama a rasa ka ɗan shayi.
Wai aka ce kun san uwayen shi.
Ba shakka mun san uwayen shi, shegen duk zuri'ar su ba ɗa'a. Mayansu da yare duk ɗaya ne, su ba su san darajar mutane ba, kowane shege tambaɗaɗɗe ne.
Yau ko sallar Juma'a za kai.
Kar ka kama sahu da ɗan shayi, in ka kama sahu da ɗan shayi wannan sallar ba a amsarta. Sai ka sake yin sallah yau da ma a gidanka ka yi ta.
Kai jama'a ya yan uwa dangi. To kai, to kai, to kai, to kai, to kai, to kai. In faɗi maku gaskiya da Allah. Gaskiya da ba mi na hici, ni dai na tsargi ɗan shayi. Ni wa yanzu da ni da mai shayi, mutunci babu ya ƙare. Yadda nake so da ina samu, mutum inda yana shayi, in yan mutukar a mai sallah. A ja shi a kai cikin daji sai a bakara ne abincin.
Yau haka ya dace da ɗan shayi, tunda ya zama tambaɗaɗɗe.
Ya jaraba wulaƙanci.
Duk Allah ya azama ɗan shayi, amma kuma ba na girki ba, ba masu zama wuri ɗaya ba, a'a suna nan masu yan buta.
Kai jama'a ya yawa dangi. Duk ɗan musulmi wanda ke sallah, kar wanda ya ƙara shan shayi.
To,
kuma ko da za ka sha shayi.
Nemi na girke can ka sha shayi don kar ka sha shiga masu yan buta. In ka sha shiga masu yan buta, ka yi wata 9 babu ko sisi, sai dai ka gani wajen dangi.
Ga rana ga tambaya zani. Yanzu idan na ba ku labari, ya da Allah ku ba ni labari.
Kakaɓi mun gana wasaka, wai bana mun bata da ɗan shayi, amma kuma ba na girke ba, ba masu zama wuri ɗaya ba, a'a suna nan masu yan buta.
Duk mai san wahala ta sha mai kai.
Ya sha shayi ga mai buta yanzu nan rikici ya same shi. Rikicin cikakken shi.
Kai jama'a ya yawa dangi. Wai in waɗi maku gaskiya da Allah. Duk abin da ya samu ɗan shayi, ni dai ba zan ji haushi ba. Ni yanzu da ni da mai shayi, mutunci babu ya ƙare. Ko ba sana'ar da zan kama, ka ni dai ba ni shayi. Na yawo da ‘yan buta. Ɗan musulmi wanda ke sallah, wanda ya sallah shi ya ƙare. Ya roƙi Ubangiji Allah, mu ja masu ƙulhuwallahu, mu nemi tsari ga ɗan shayi, waɗannan masu ‘yan buta. Kai jama'a ya ‘yan uwa dangi. Duk ɗan musulmi wanda ke sallah, kar wanda ya ƙara shan shayi. Wadawa ɗan uwa abu, kuwa Allah da manzon shi, dan darajar uwayenku, ku ba ni kiɗi na ‘yan dankar. Mun washa daɗi cikin dankar. Aka ba mu hura cikin dankar, muka kwashi hura cikin dankar, aka ba mu tuwo cikin dankar, muka rabci tuwo cikin dankar, da ‘yan matan cikin dankar, da dattawan cikin dankar, da samari ‘yan cikin dankar, kai duk ciki babu ‘yan iska. Kuma daɗi na da ‘yan dankar, farko dai ga sanin kunya kuma ba su yi ma Garin Dankar. Allah yi ma uwan shi albarka, in ta mutu Allah rahamshe ta.
Amin.
Shi ya ban taguwa da wandonta, ya gama mana hadda takalma, daga can na yadda gwandola, kun san halin bahillace. Kuma sai ga Garba ɗan gaye, na mai wuƙa mai kare uku, guda maye guda reza, da allura ta yin ɗinki, ke allura soke ɗan shayi, kai maye canye ɗan shayi, ke kuma reza yanke ɗan shayi, in ji Ɗahir ɗan uwan lela. Audu jikan Audu ya kyauta. ‘Yan gani mai na girma ba.
In gani?
Audu jikan Audu ya kyauta, wannan na cikin garin Dankar mai kayan lambu a gaishe ka, in gani mai na girma ba.
In gani?
Malam Lawali a gaishe ka, wannan na cikin garin Dankar mai sai da uwa da ‘ya'yanta.
Eh, amma magana akwai ansa, saboda uwai ta kwallaci.
Kuma Alhaji Garba ya kyauta, wannan mai maganin hauri. Allah ya kiyaye ƙarshen shi, amin dan kulhu wallahu. Kuma mai kasa a gaishe shi, ya ‘yan mana magani ya ce dan kar kasa ta cije ka. Hana tuna wanda ke bani, Abu mai doguwa Garba, Garba shi ya kai ni Kandawa, Abu mai doguwa Garba, shi ma ban na girma ba, Garba shi ya kai ni Kandawa, ɗan Bugaje sannu sannun ka. Dawai kuwa Allah da manzon shi, ku bani kiɗin balaranci. Ko ina tafiya cikin daji, ko da a gari nike yawo, hankali na baya kwantawa, sai na yi kiɗin balaranci. Yaban keken hawa ya ce domin ƙauna da soyayya, Allah shi kiyaye ƙarshen shi, amin dan kulhu wallahu. Ka san ni ɗaya mai kwana. Ta. Ka san ni ɗaya wawa ne, wanda ya saba yana bani, zan bi shi kamar biyan bashi. Amana in ta ƙi shi ce, a riƙe ta da gaskiyar Allah. In ka aka san ta wargi ce, a sake ta a bar wahalshe